أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ganin abubuwan da suke faruwa da kuma maganganu da yawa da suka taso cikin wannan ƙabiya ta Sheikh Albani Zaria, Allah ya ji kansa da rahama. Abin da nake so in faɗa ko in ja hankalin al'umma a kai shine mu tsaya mu yi tsam da ranmu, musamman 'yan uwa da suke ƙoƙarin cusa kansu cikin harkokin da'awa ta fahimtar Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk wanda ke sha'awan aiki da Alƙur'ani tare da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, to wannan yana ƙoƙarin zamowa ahli sunna ne shi, wanda yake mabiyin Alƙur'ani da sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Abu ne da ya kamata kowane musulmi ya sani cewa a musulunci to ana samun mutane iri biyu, shine akwai mutumin kirki musulmi, akwai kuma musulmi munafiki. Wadda waɗannan munafikai da suke cikin musulunci to sun fi komi haɗari wa al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a zamanin da da kuma zamanin yanzu. Don duk wani abin da zai kawo yamutsi, to za ka ga munafukai su ne kan gaba wajen yayata shi da ririta shi, wadda wannan ba halin mutanen kirki ba ne ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi hali irin na munafukai. Misalin abin da ya bayar dangane da halin munafukai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a wani hadisi, yake cewa alamatul munafiq salasa, alamun munafiki uku ne. Iza ahdasa kadhaba, idan zai yi magana to zaka samu zai sanya ƙarya cikin maganansa. Wa iza wa'ada akhlafa, idan an yi alƙawari da shi zai saba. Wa iza tumina khana, idan an amince da shi zai ha'inci. Wa iza hasama fajara, in aka yi husuma da shi kuma to zai fajirci, zai wuce iyaka. Wa'annan halayya halayya ne na munafikai waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar cewa yana daga cikin alamomi da zaka gane mutum munafiki ne. Allah ya ji kan Malam Albani. Babu wani mai zargin Albani ko tuhumarsa da wani abu na sigar munafinci cikin al'amuransa da gudanarwarsa da ɗabi'arsa. Amma tabbas wani kaset ɗinsa da ya yi, wadda waɗansu ke masa isharar cewa, ya ce wasu suna ishara gare shi cewa za zo su masa nasiha don ya yi mai ya gina gida ya tara wa iyalansa wani abu. To tun daga wannan lokacin munafukai suka fara aiki cikin gidan Sheikh Albani Zaria, Allah ya ji kansa da rahama. Kuma wannan aikin shine aikin da ya ci gaba har zuwa bayan rayuwarsa. Kuma munafukai su kullum aikinsu shine yaɗa husuma da sanya fitina da sanya gaba a tsakanin musulmi. Idan ka lura da batun hadisin ifk wadda aka yi wa Nana Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kazafi, to da haka munafukai suka samu dama suka ta yaɗa shi a cikin al'umman Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Don haka duk wanda ka gan shi a cikin wannan lamari yana zari ruga da ƙoƙarin yaɗa sharri cikin wannan hidima, to babu shakka akwai alamun munafunci tare da shi. Wannan matarsa ne, ‘ya'yansa ne, a cikin almajiransa ne, a cikin sauran jama'a ne, al'umman Annabi masu sanya baki a ciki, to za ka samu wadda duk ba gaskiya ke faɗi ba, ba kuma tsayawa a bayan gaskiya ya yi ba. Tun bayan bayyanan kasusuwan Malam Albani da zancen da ɗansa ya yi, Abdulrahman, Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara wa rayuwarsa albarka, duka irin wa'annan zantuttuka da suka zo, amma kaga mutum ya doge akan cewa wa'annan abubuwa ba daidai ba ne, ko kuwa ma yana ganin cewa Albani bai kyauta wa iyalansa ba da ya sadaukar da dukiyarsa zuwa ga wakafi. Wasu ma gani suke yi ai kamar wasiya yayi, dole a dawo da wani ɓangare na dukiyar. Wannan duka alamomi ne na maganganu irin na munafinci wanda yake tattare da munafikai, kuma ba daidai ba ne. An fahimci abu tsaf, duk wani mai hankali mai adalci ya fahimci abin nan tsaf, ko mai gaskiya mai goyon bayan gaskiya ya fahimci abin nan tsaf, amma har yanzu munafikai da waɗanda suka yi gwamen jaki a cikin al'amarin suna nan suna ci gaba da yaɗa makirci da kalmomi na munafunci ciki.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tona musu asiri, Allah ya wargaza sha'anin munafikai cikin wannan harka. Allah ji kan Malam Albani. Malam Albani ya dasa wannan makaranta. Wani lokaci da muka je wajensa yana ƙoƙarin assasa makaranta, yake gaya mana cewa tabbas yanzu ya sa gabansa gaɗi zai gina wannan makaranta. Har ma ya gaya mana cewa yana da shiri, wannan Darul Hadis tana da shiri na ta samar da wani library wanda yake amintacce, wanda zai ƙunshi littafai na comparative religions, wato abin nan maganganu akan addinai. Wannan library ya ce zai sa mata suna Yusuf Ibrahim Bauchi Library. Na san da yawa almajiransa da suke Zaria, da suke cikin Darul Hadis, wanda ran da muka je daga Bauchi da su tabbatar da in suna gurin ya yi mana wannan zance. Kuma Sheikh Albani, Allah ji kansa da rahama, ya gaya mana cewa akwai shiri da yake yi na samar da jami'a ma Darul Hadis. Kuma alhamdulillahi, a lokacin yake gaya mana cewa an bashi fili a nan jihar Kaduna, wadda gwamnati ta ɗiba masa fili da zai gina wannan jami'a. Ya ce amma na san da wuya a ce ni zan gina, amma dai ko ba komi na rage ma 'yan baya aiki. Allah ya ji kan Malam Albani, ya gaya mana irin waɗannan maganganu. Albani, Allah ya ji kansa da rahama, ya gaya mana waɗannan zantuttuka, kuma ya tunasar da mu cewa wannan abun hala ne shi ya iya kaiwa zuwa ƙarshensa, amma dai ko ba komi ya rage ma 'yan baya aiki. To har yanzu munafukai suna ƙoƙari ne su rusa abin da Albani ya bari. Waɗanda suke kula da Darul Hadis, da waɗanda suke kula da Albani Academy, da waɗanda suke kula da dukkan abubuwan da ya shafi cibiya na Darul Hadis, babban abin da muke muku fata, Allah ya ƙara haɗa kanku, Allah ya zaunar da ku lafiya, Allah ya cire munafikai da suke haranku da miyagun zantuttuka da sharrori a tsakani. Mu dai abin da muke gani, ba mu ga wasu abubuwa na gazawa ba, illa muna ganin ƙoƙarinku kuma muna muku addu'a. Allah ya ƙara muku himma, Allah ya ƙara muku ikhlasi. Ƙuraƙurai, ku ‘yan adam ne kaman mu, kaman kowa, muna da ƙuraƙuran mu la tu'addu wa la tuhsa. Wallahi in an zo babin kuskure ko magana akan kuskure, wani lokaci ne har kunyan magana nake yi, saboda idan na dubi kaina da irin laifuffukan da suka shafe ni kawai, wanda nake tunani da tsoron gamuwa da Allah da su, sai in ga cewa kaman kowa ma mutumin kirki ne, ni ne kawai ba mutumin kirki ba. Don haka muke muku kyakkyawan fata, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gyara muku abin da kuke na kurakurai. Mu ma muna roƙon Allah ya gyara mana kurakuran mu, ya sa mu koma ga Allah cikin tuba da neman gafaran zunuban mu. Babu shakka ɗan adam tara yake, bai cika goma ba, ba za a gaza samun kurakurai cikin al'amuran ku ba. Ba tsarkake ku muke 100% ba, amma mun san tabbas bayanan nan da muka ji, kuna ƙoƙari, kuna kamantawa, kuma kuna da gaskiya akan amanar da Sheikh Albani ya baku, kuma ku riƙe wannan amana tsakaninku da Allah. Allah shine zai taimake ku, domin kayan Allah ne a hannunku. Domin Allah Subhanahu wa Ta'ala ne ya faɗi a cikin Suratul Tauba, ya ce: "Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin." Ya ku waɗanda kuka imani, ku ji tsoron Allah, ku kasance tare da masu gaskiya. Ya bayyana mana cewa waɗanda suke kula da wannan waƙafi, kuna da gaskiya fiye da iyalansa, kuna da gaskiya fiye da matansa da wasu ‘'ya'yansa, don iyalansa ba duka ba ne ba. Matarsa tsohuwa da ‘'ya'yanta kun fi su gaskiya tsakani da Allah. Kuma akan wannan muke muku addu'a da fatan alkhairi, su kuma muke musu addu'a na shirya, domin tabbas suna kan bata, kuma jazaman ne mu gaya musu akan bata suke, akan sharri suke, akan hanyar munafukai suke. Idan sun ji tsoron Allah, sun haƙura, sun zuba ma ikon Allah ido akan wannan al'amari, Allah kayan Allah ne na malam da ya bayar a hannunku, ku jami'ai da ya amince da ku na kula da wannan dukiya. Wajibi ne mu ƙarfafe ku, mu tabbatar da cewa muna goyon bayan ku, don abin da ya bayyana mana ku akan gaskiya kuke. Amma wannan mata da malam ya sake da wata daga cikin ‘'yarta, wadda wannan mata ta farraka wasu ‘'ya'yanta, suke ƙoƙarin su kawo hari don rusa wannan alkhairi da wannan bawan Allah ya dasa. Allah kar ka ba su wannan dama ya Allah. Allah muna roƙonka, Allah kar ka ba su wannan dama ya Allah. Allah ka shirye su, Allah ka shirye zukatansu in masu shiruwa ne.
Allah, wannan cibiya, ya Allah, muna roƙonka, Allah ka ƙara ɗaukaka ta. Allah ka ɗaukaka waɗannan ɗalibai da suke kula da wannan dukiya. Allah ka tsarkake.